Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na AMD TV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labarika daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. A yau labarin namu za mu kawo muku ne ɗaya daga cikin wato jaruman masana'antar Kannywood wanda a kwanakin baya aka sha dambaruwa da ita, wanda aka fi sani da Rahama Sadau. Jarumar dai muna ganin ga dukkan alamu a wannan shekarar ita ce za ta doke kowane jarumi da yake a masana'antar Kannywood. Duba da cewar akwai jarumi Ali Nuhu wanda aka fi saninsa da Sarki, kuma mafi akasari ma an san shi mutum ne mai jin Indiyanci, sai dai hakan bata sa shi ya je Indiya ya yi fim da su ba. To ita kuma Rahama Sadau tsallan nata yayi nisa a inda aka cewar bayan korarta da masana'antar Kannywood ta yi, sai gashi can ta buge a can masana'antar ta Bollywood da ke ƙasar India. Shahararren fim ɗin nan mai suna Khuda Haafiz shine wanda za ta fito a ciki kaso na biyu, wanda aka fi sani da cewar ita Rahama Sadau dama can bata damu da sai ta fim ma a masana'antar Kannywood ba. To hakan dai bai nuna cewar 'yan masana'antar suna kishin yanayin da ta tsinci kanta ba. Duba da cewar ɗaya daga cikin jaruma fitattu wato Ali Nuhu shine wanda ya fara sawa a shafinsa yana mata murna da kasancewar ta ɗaya daga cikin jaruma daga masana'antar Kannywood da ta samu kanta a masana'antar Bollywood za a fara wannan shiri da ita. To da sauran dai manya-manyan masu shirya fina-finai da daraktoci har da ma 'yan wanta abokanan fina-finan wato jarumawa wanda suka yi mata fatan alheri, kama daga shafin BBC da kuma shafin nata. Rahama Sadau dai ma iya cewa ta zama wato Sadau Khan kenan, dan ta tashi daga Rahama Sadau ta Kannywood. Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. MDTV Hausa, ku ci gaba da mana subscribing kuna danna ƙararrawa, da zarar mun saka muku labari zai zo muku kai tsaye. MDTV Hausa taku ce.